A duniya wallahi cikin kahirai ake jehos. Ba kasafai musulminmu ke gane haka ba. Amma ka ɗauki corona, ita da ta fito yanzu kuna sauraron midiya don ta hirgita ku, ta hana ku tafsiri bara, ta hana ku juma'a, ta hana ku abubuwa da yawa. Don haka kuna takaicin corona. To ka ɗauki misali corona, ina ta kashe mutane? Turai, inda kahirai, ko ba haka ba, da America ko da Germany da Italiya. Italiya ma akwai wurin da Alhaji Sale ya kira ni, ya ce ga su bisa wani abun ga suna kallon yadda ake ƙona gawawwakin matattun corona, sai da suna ƙonawa ake yi wa, sai da aka ƙona gawa 35,000. Kuma da injin ne ake ƙonawa da wani abu mai kama da fetur ana zuba yana ƙonewa yana ƙauri. Injimin ɗin sai da ya lalace an koma an haka wani injimi. Mu yanzu haka mu da yawan mutunaninsu akwai exaggeration cikin corona Afirka. Da yawa muna gani akwai ɗan ƙari da aka yi. A ce wai ta kashe wani, ta kashe wance. Yes, akwai corona kuma tana kashewa, amma an ɗan sa gishiri cikin maganan nan. Wayo mu dai dabara dai sun bari ma dai mun yi addinin mu dai wallahi. Saboda haka kahiran nan da kuke gani, yanda Ubangiji yake tura bala'i cikinsu, ko 'yan sanda ɗaya yanda suke ta kashe turawa, da yawan zanga-zanga da suke, da yawan alloba iri-iri, da girgizar ƙasa, da aman duci da duci ya yi amai, wuta ta fito ta kashe mutum 500,000, ko kuma yi zamana iska, a tura musu wani irin iska mai bala'i ya kwashe kusan jiha 10, duk abin da ya cima ya kashe shi, ko kuma a tura musu teku ta yi amai. Duk irin waɗanga abubuwa sai sun haɗu da 9 kafin 10 ka ji an ce ƙasar musulmi ta samu guda ɗaya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yazalu alladhina kafaru, lalle waɗanda na kafirta ba su gushe ba, tusibuhum bima sana'u, saboda kahircinsu da yawan ɓannarsu. Don haka ba su gushe ba dare da rana akan ayyukan na nasu suna haɗuwa da ƙari'atun. Shine Ikrama ya ce ƙari'a bi ma'ana musiba, fitina, adda, suna haɗuwa da tashin hankali, ko dai yaƙi, ko alloba, ko kashe-kashe, ko wani namun daji. Kwanan baya sai da aka samu giwayensu sama da giwa dubu nawa suka mutu. Haka ake ta samun fitintunu iri-iri, in sun fita wagga ga wagga, in sun fita wagga ga wagga, wanga ciwon lasa daga wurinsu ya hito, ciwon gana na me ake na polio, ciwon polio ai daga wurinsu na, ko robarin daga ina ya hito? Daga Turai robarin ya hito, baki ya ɗauka ya hisu iyawa. Ko da lokacin Ebola, very good, daga Turai ne. Kwanan baya nan lokacin muna yara, labari muke ji kudu ana kashe mutum. Ina iya tuna muna firamare wata waƙa da wani ɗan yawuri ya yi, yana cewa da Garba na ko Kano har yanzu, ya ce da na bi Garba na sati ɗaya can, ya ce yanzu Garba ya koma Lagos, ka kusan ba mu zuwa kudu yankan mutum ga anna in an tai. A cikin waƙar shi kenan da labari muka ji kudu ana yankan mutum, kudu ana shan jini, har da goro in an kawo mana sai a ce kawo wallahi jinin annana, jan goron nan. Sai mu ce ah wallahi jinin anne ne wallahi. Don haka sai a ga muna cin farin goro amma ba mu cin ja, sai mu ce wai jini na aka shawa mai, saboda ba mu san kashe-kashe ba. Amma yanzu gashi nan ya shigo cikin madabban mamaki. Don haka musulunci mun ka sake, da muna riƙe da musulunci yanda yake, Allah bai taɓa jarraba mu da wa'yan musiba. Gashi nassin Qur'ani Allah ya yi alƙawari cewa duk inda kahirci yake, To ba a gushe ba za a dinga haɗuwa da fitintunu da bala'i da masibu iri-iri a cikinsu. Au tahullu qariban, ko kuma ka sauka. Menene ma'anar tahullu? La shakka ahlul ilm rahimahumullah sun yi mana fassara biyu akan ma'anar tahullu. Ma'anar tahullu na farko suka ce ƙa'ira, waccan kalmar ƙa'ira da za ta dinga sauka wurin kayarai, fitin bala'i da masiba yana halakar da su, ita ce damirin ta ya sake dawowa nan. La'alla sun yi amfani da siyaƙin ƙur'ani, wallahu a'lam. Fassarar su na biyu, ahlul ilm rahimahumullah suna ta damirin nan yana kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma wayannan kahiran da bala'i zai yi ta sauka kansu, aw tahullu qariban, ko kuma ka sauka a kansu kusa, menene min darihim, na gidaddajinsu, wato fatahu Makka kenan, ya zama na ka mallake su sun koma bayi a wislamu ko kuma su musulunta. Wannan aya tana iya ɗaukar tahullu na abin nan ƙari'a, au tahullu damir ta'udu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam.
حتى يأتي وعد الله.
Hatta ya atiya wa'adullah, har alƙawalin Allah ya zo, shine fatahu Makka ko kuma cin nasara ga musulunci ga baki ɗaya. Na'am.
إن الله لا يخلف.
Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawali, zai ci gaba da taimaka ma musulunci da musulmai, zai ci gaba da gargazar da kahirci da kahirai, sai dai in musulmi ne suka ballayi. Amma idan musulmi ba su ballayi ba, taimakon Allah baya barin su har abada. Don haka ko waɗannan kidnappers ɗin a dai bari ɗaya a ci gaba da tahiya. Mun tabbatar da matuƙar musulmi masu tauhidi suna kama mai aƙida wanda bai shirki da Allah, suna kashewa, suna zina da mata tai, ko su yi zina da ɓoye Allah wadda bata taɓa zina ba, ko kuma su kashe jariri. To a bari a gani, in Allah ya yarda akwai manufa Allah ta he wanda zai ɗauki fansa cikin addu'o'inku in Allah ya yarda. Don haka musulmi kawai su ci gaba da roƙon Allah, ga Ramadan ya bijiro mana, a ci gaba da addu'a. Babu shakka in Allah bai karɓi addu'a wani ba, zai karɓi addu'a wani. Allah ka yi mana maganin su gaba ɗaya. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Gaskiya. Don haka wannan aya ta shiga yanzu kuma tana lallashin zuciyar mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi ya haƙuri, abinda Ƙuraishawa ke yi mai ba gare shi aka fara ba. Wala qad istuhdi'a bi rusulin min qablik, haƙiƙa an yi izgili iri-iri daban-daban ga ainihi manzanni kafin mu aiko ka manzo. Manzannin da suka hau kujerar ka kafin kai, wallahi an yi musu izgili daban-daban, su ma sun sha wahala. Saboda haka kai ma har Allah ya ba manzanni galaba kansu, kai ma ka yi haƙuri, ko mai ta daɗe Allah zai baka galaba akan waɗannan Ƙuraishawa bi iznillah. Fa amlaitu lilladhina kafaru, Allah ya ce sai muka yi jinkiri ga waɗanda na kafirta. Yana yiwa lokacin kafircin su ba lokacin muka halakar da su ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kake zaune Makka yanzu ana maka izgili, ana cin mutuncin addini. Annabi Musa an ce ga abin nan gwaiwa garai, an yi ma mutane manzanni cuta iri-iri, wasu an kira su mahaukata, wasu an dai buge su, wasu an kashe, wasu an ɗaure, wasu an dace ƙafafu da hannuwa, duk babu irin abin da ba su yi ba. Don haka izgilin da kake haɗuwa da shi yanzu ka yi haƙuri. Kaman ka ga awana ƙyale ka ana taima izgili, ban yi komai ba, ka yi hankuri. Na gaba ne ka wa amlaitu, na yi jinkiri ne lilladina kafaru, ga waɗanda na kafirta, kamar yadda ne jinkiri ga ƙurayshawan zamaninka. Summa ahastahum, sannan daga baya ni kama su kamo ta gagarau. In dai Allah zai kama mutum komi ta daɗe, ashe duk jin daɗin da ya yi horko-horko aikin banza ne. Matuƙar dai komi ta daɗe Allah zai kama shi. To ai abin da ya shekaru yana daula, yana jin daɗi, yana galaba, aikin banza ne, tun da dai kan mai za a yi na an kama shi kuma bai da mafita. Allah ya sauwaƙe. Fa kaifa kana iqab, yaya Kasancewar uquba ta Ubangiji subhanahu wataala, ma'ana ranan da mutum kai ta iya shege, Allah ya tashi kama shi, yaya irin kamun Allah na uqubansa? Kamun Allah na uqubansa ba a ma kamanta shi da izgilin da makiya Allah suke ma addini. Wannan kamanta ya zama tarihi ya wuce. Ina.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Saboda sai an bi wannan aya a hankali don a fahimci ma'ananta. Tana cikin ayoyin ƙur'ani waɗanda suna ɗan da nauyi in ba an tsaya an tantance an bi kuma ma'anan kalmomin ala ilm bisa a hankali. Awwalan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi ayyukan shi wanda ba a iya koyi da shi. Aw man kana qa'iman, aw man huwa qa'imun, shin shina yiwa wanda a tsaye? Domin Ubangiji huwa qa'imun, tsaye yake ga hidima, ya ba wanga ya hana wanga, ya ba wanga lahiya ya warkar da wanga, ya ba wanga aihuwa ya ƙara ma wanga tsawo, ya rage ma wanga, ya ba wanga arziki, ya ba wanga mulki, ya ba tsuntsaye, ya ba dabbobi, ya ba mutane, ya ba jinnu, ya ba sarakuna, ya ba talakawa, ya ba masu arziki. Qa'imun, huwa qa'imun, shi Allah tsaye yake ga hidima. Kulla yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Allah tsaye yake, yana da iko kuma na shi hidima, na ya ba wani gani ya hana ma wani, ya ba wani ji ya hana ma wani, ya ba wani hankali ya hana ma wani, ya ba wani kuɗi ya hana ma wani. Tsaye yake. Me yake yi? Ala kulli nafsin, ga kowace rai. Annafsuna hadda nafs ta tsuntsaye, ba wai nafs na ran ɗan adam kurum ba, a'a, akwai nafs ta kifi, akwai nafs ta tsuntsaye, akwai nafs ta ƙwari, akwai nafs ta dabbobi, akwai ta jinnu, akwai ta mutane. Rai dai, duk inda rai take, rai ko da rai ta jankiya shine, to wanda ke tsaye mata hidima shine Allah. Ko da rai na jankiya shi, wai ka ɗauki jankiya shi ka aje ga hannunka, sai ka ga wa'ina cikin da ya ka aje abinci, gashi dai ɗan firif. To yana da inda ya ka aje abinci, yana da inda ya ka aje ruwa. Ka gani? Sannan dibiyar da maciji ke tahiya, babu ƙafafu, ƙayayuwa akwai cikin ciki ne, an ka tsatsara su zabban mamaki wadda kaga irin ƙugiyar jirgin ƙasa, suna a cikin ciki ne, suna ya karta ciki ne, sai shina yi gaba. In ya ɗan juya kai na yawan ga gehe, to sai ya kamo wata ƙaya ta jawo wata, sai ta jawo shi, sai ya ƙara gaba. In ya juyo ne, sai ya ga ta jawo shi, sai ya ƙara gaba. In ka ɗauka duci, sai ya tsere maka, amma babu ƙafafu. Saboda haka Allah yake tsaye ga kowace rai yana mata hidima, kowace rai, hadda rai na kasassan rai zai yi mata wadda za ta rayu. A nan garin akwai wani mutum hannu ɗaya gare shi, ka kai shi aiki, ka kai shi aiki, amma ka diba hannun guda na ko babu guda, amma in ya taso ma da rigima kamar can ya ka zai yi wallahi. To ai kun taɓa gwada min shi wani ɗan sakandare ko wanda ke rubutu da ƙafa, ko ba garin ga an ka yi shi ba. Da na je Argungu ina ba su labari, kowa mamaki da yake. Ni ce to ku je Kwanta Gora ku gane, da ƙafa yake rubutu ga littafi, ya gama firamare, ya gama sakandare. To an ce ma alara mana. Kenan kowace rai Allah ya san wanda zai tasarrufat na amfaninta, wanda za a ribantu da ita kuma ta amfani kanta, kowace rai, har da mahaukaci. So da yawa mahaukaci kai wani abu kai mamaki yawa da ya an ka yayi shi. Wani mahaukaci ya dibi wani yana cin abinci, ya koma ya zauna, ya dawo ya sake diba, ya ga kwano ya yi rabi, ya koma ya zauna, ya dawo ya diba, ya ga saura kaɗai, ce to sai dai don halin mai abu. To halin mai abu yana iya cin abi ne ko, amma dai ya isa a bari a raga haka nan. Kuma shi yasa mai abinci ya ji tausayi ya bashi, ya ce to sai dai halin mai abu, tunda mai abu shi adabi ne na iya ɗan ƙara. Shi ne Allah ya shi ne Ubangiji ya ce shin wanda a tsaye ga kowace rai yana kiyaye da bima kasabat, ga abin da ta aikata duka yana gani, in sharran fa sharran, in khairan fa khairan. Ana iya ɗauko irin wannan mai wagga sifa Allahu Ar-Rahman kaman
وجعلوا لله شركاء
wa ja'alu lillahi shuraka, a tashi a ɗauko mai wasu ababen tare wanda ba su da iko akan abokin tarewa ya mutu yana cikin kabari, ka kiri suna ne, ta yana zai taimake ka? Ya mutu, ko bai shiga kabari ba ya mutu, ta ya zai maka amfani? Shi yasa Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka, suna sanya ma Allah abokan tarewa sunaye iri-iri daban-daban, Lata, Manata, Uzaya, Gus, Wood da sauransu ire-irensu. Ƙul, ka ce da su, sammuhum, ku gaya min sunayensu wanda kowane yana da amfanin da ya kai, ku gaya mini. Ba su da wani amfani, sunaye ma ba a sani ba. Yanzu in ka ɗauki Manata ko ka ɗauki Lata ko ka ɗauki sunayen wasu shehunai, a ce wanga ɗan marina, a ce wanga ɗan mai tudu, a ce wanga ɗan mai hula, duk menene to fa'idansu? Me ya ce ƙarshe?
أم تنبئونه
Am tunabbi'unahu, ko kuna son ku ba Allah labari bima la ya'lam, ga abin da bai sani ba. Don haka duk abin da aka kirkiro na sunan bauta, wanga na ruwan sama, wanga duk ƙaryata. In ba haka ba, ku haɗa mana sunayensu na aikin da suka yi don mu sani. Shine Allah ya ce kulka ce da su, atunabbi'una Allah, kuna son ku gaya ma Allah bima la ya'lam, ga abin da bai sani ba, fil ardi, a cikin kasai bakwai, wala an bi zahirin min alqawl, koko da wata bayyananniyar magana kuke son ku shirya ma Allah abin da bai sani ba ta hanyar fatar bakinku da daɗin bakinku, wanga shike ruwa, wanga shike ba da lahiya, wanga shike ba da arziki, bisa ƙarya kun ƙirƙiro ƙirƙiren abin ga antum wa aba'akum ma anzalallahu biha min sultan.
أم بظاهر من
Allah bai saukar da wata hujja ko dalili a kansu ba. Menene ƙarshe?
بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
To fassara da kanka. Wallahu alam. Sauran aya ce? Karhe na. Ok, minti 4 ma. Ka menene?
بل زين
Bal a'aha, ba su iya kawo sunayen, ba su da wasu gumaka ko wasu waliyai ko wasu abin bauta daban ɓangaren jinnu ko camfe-camfe wanda ke iya amfanar da su kamar Allah babu, illa iyaka bal zuyyina lilladina kafaru, an ƙawata ma waɗanda na kafirta menene? Makruhum, makircin kahirci, makarhuna makirci irin na kulle-kulle, a ce wanga in an yi zai ba da arziki, wanga in an yi zai tsare ka ga dukkan bala'i, wanga in an yi ko cikin kwalba an ka saka kana fita. Ƙarya ce kawai. Babu mai iya yin kariya irin kariya Allah, babu mai iya yin taimako irin taimakon Allah, babu mai iya yin hidima irin hidimar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wasu du'ani sabil, kuma da kange Mutane ne ga hanya ta farki na bautan Allah wahdahu la sharika la, shine kurum suke yi don su kange mutane daga hanyar Allah. In an shirya wannan kahirci a ce ga amfani ne, wannan abin shirka a ce ga amfani ne, wannan camfi a ce ga amfani ne, kuma shirme ne kurum don a hana mutane bautan Allah wahdahu la sharika la. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya bar da shi, fama lahu min hadi, ba wani mai shirya da zai iya shiryar da shi. Komi wa'azinka, komi hujjarka, komi dalilanka, in Allah ya riga ya ɓadda mutum, wallahi ba hanyar da za ka bi ka iya dawo da shi ga hanya ka shiryar da shi. To Allah kar ka ɓatar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Wannan rashe-rashe da aka yi ta yi cikin kwanakin nan, Allah dukkansu Allah ka yi musu gafara, Allah ka yi musu rahama, ka ji kansu ga baki ɗaya. Wallahu alam. Sallallahu. Akwai ma ɗan sanda ko wanda kuka faɗa ɗazu, shi ma wanda kuka ce ya yi shahada, wanda muke zaton ya yi shahada, wallahu alam bi shahadatihi min Allah. Allah shi mishi gafara, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.